ba su su sha a ranar tashin alkiyama. Allah ka sa muna cikin almuqarrabun. Idan bata samu ba, ya Allah, ko ashabul yaminin aka dan makala mu, mu dai mu shiga aljanna muke buƙata, ya Ubangiji. Wannan su ne nau'uka guda uku da Allah maɗaukin sarki zai ta da al'umma da su a yaushe? A ranar tashin alkiyama. Shi yasa a cikin wannan sura da Allah ya zo bayyana mana su da bayyana mana sakamakonsu, sai Allah ya ce wa ashabul yamini ma ashabul yamin fi sidirin.
وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة. إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين.
Suwa za a ba?
ثلة من الأولين وثلة من الآخرين.
Kun ji wa'annan su ne ashabul yamin a cikin aljanna. Allah ka sa muna cikin su. Sai Allah madaukin sarki ya ce fi sidirin, suna cikin bishiyoyi na magarya. Da Allah zai ba mu misalin 'ya'yan itatuwan aljanna, sai Allah ya fara mana da wacce ba mu ɗauka da muhimmanci ba. Yanzu a nan duniya magarya kun ɗauke ta da muhimmanci? To magaryar duniya ba irin ta lahira ba ce. Magaryar duniya ganyenta 'yan ƙanana ko? Ta lahira inuwa take yi. Magaryar duniya 'ya'yanta suna da tsami, ta lahira fa? Magaryar duniya 'ya'yanta na da tauri, ta lahira fa? Duk siffar magaryar duniya ba shine siffar magaryar aljanna ba. Sannan makhdud, magaryar duniya tana da kaya ko bata da kaya? Magaryar lahira bata da kaya, inji Allah madaukin sarki. Shine fi sidirin makhdud. Allah ya ce wa dalhin, akwai bishiyoyin ayaba a cikin aljanna. Mandud, sun yi nono dumbuje dumbuje, ayabar aljanna. Ayabar aljanna. Me yasa aka ambaci ayaba? Malamai suka ce abincin duniya wanda ya fi kama da na aljanna ita ce ayaba. Ayaba ta fi komai kama da abincin aljanna. Kun san dalili? Ayaba yaro yana iya ci, babba haka ne? Na'am, namiji, mace, wanda yake da lafiya kalau a ce ya nemi me? Ayaba ya ƙara bita ma marar lafiya, mai haƙori, tsoho da haƙoransa gaba ɗaya suka zube. Yanzu aka samu wata tsohuwa mai shekara 89, aka ba ta goruba aka ce ta gurgura, za ta gurguru? Amma idan aka miƙo mata ayaba fa, tana ɓarewa sai ta sa baki mamul mamul ƙut ta haɗe kamar budiddigin kwado. Amma dai ta haɗe ko ba ta haɗe ba? Shi yasa malamai suka ce a abincin duniya gaba ɗaya wanda ya kama da abincin aljanna shine ayaba. Shi yasa aka ce wa ɗalhim mandud. Allah ya ce wa zillin, akwai wata inuwa a aljanna, inuwar mamdud, shimfiɗaɗɗiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ka hau doki ka yi gudu tafiyar shekara 40 baka fita daga cikin inuwar ba. A nan yan aljanna ke hutawa. Akwai da rana za ta daki kansu? Ba da rana za ta daki kansu. Shine wa zillin mamdud. Allah ya ce wa ma'in, akwai wani irin ruwa maskub. Ruwan aljanna ba irin ruwan duniya ba ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce majarahu ala durri wal yaqut. Ruwan aljanna yana gudana ne akan yaquti da lu'lu'u. Mu ruwan duniya akan me yake gudana? Akan yashi. To ruwan aljanna kan yaquti da lu'lu'u yake gudana, inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kogin duniya gaɓarsa ƙasa ce ko ba ƙasa ba ce? Amma na aljanna manzon Allah ya ce hafatahu min zahabin, gaɓarsa da zinariya aka yi ta. Da Allah, ruwan da gaɓar ta zinari yana gudana kan lu'ulu'u da yaƙuti, wani irin kyau wannan ruwan yake da shi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma'uhu abyadu min al-laban, ruwan ya fi nono haske. Wa da'amuhu ahla min al-asal, ɗanɗanansa ya fi zuma zaƙi. Wa rihuhu atyabu min al-misk, Ƙanshinsa ya fi turaren almiski ƙanshi. Man shariba minhu marratan la yazma'u ba'daha abada. Duk wanda ya sha sau ɗaya, har abada ba zai ƙara jin kishin ruwa ba. An gama. Akwai wanda shi zai ɗiba da kansa ya sha. Manzon Allah ya ce akwai waɗanda ni zan ɗebo a kofi da kaina in ba su su sha. Kun san wayanda manzon Allah zai ba su sha? Su ne masu wa'azi, masu da'awa. Duk wanda ya da'awa dan Allah, to ranar tashin alƙiyama yana cikin wayanda annabi zai ba su su sha, saboda ya yi aikin da shi manzon Allah yi. Annabi har ya gama rayuwarsa me yayi? Wa'azi da da'awa. To ka ƙara rayuwarka wa'azi da da'awa da kira zuwa ga Allah da faɗa da shirka da faɗa da bid'a, ranar tashin alƙiyama annabi da kansa zai ɗebo ya baka ka sha. Allah ka sa mu cikin masu da'awa. Kun san wani abu? Akwai waɗanda Allah da kansa zai shayar da su. Wa zai shayar da su? Allah da kansa. Wata za ta ce kai, magana nan ta yi girma sosai. Allah da kansa zai ga kofi ya ɗebo ruwa ya nufo bakinsa, ya ce ga kofi da ruwa zai shiga bakina, ban ga wa ke miƙo man ba. A ce Ubangijinka da kansa yake shayar da kai. Dama Allah ya ce wa saqahum rabbuhum
وسقاهم ربهم شرابا طهورا.
Allah ya ce wa saqahum rabbuhum sharaban dahura. Akwai waɗanda ubangijinsu da kansa zai shayar da su wani abun sha mai tsarki, mai tsafta a ranar tashin alkiyama. Su wane ne wa'annan? Su ne bayin Allah na kusa da shi. Bayin Allah na kusa da shi. Allah ka sa muna cikinsu. Shine wa ma'in masku. Allah ya ce wa fakihatin kasira. In za a ƙirga miki 'ya'yan itatuwan aljanna, yau wasu baki san su ba, bata lokaci za a yi. Sai Allah ya ce wa fakihatin, akwai 'ya'yan itatuwa kasira masu yawa, in ji Allah. Da mijinki ya gagara saya miki kankana kin kai azumi, ya gagara saya miki lemo, ya gagara kawo miki gwanda da apple da inabi, ke kwantar da hankali ki, kake tada mai da hankali. Kin kusa ki wuce aljanna, ki je ki bishiyar remote control take da shi, ba sai an hau ba. Da kin matsa, in zaune kike, sai tawo su tawo ƙasa, ki kama ki tsinka, lafiya lafiya, ba da matsala. Ke dai bi Allah. Allahumma ja'alna min ahlil janna. Sai Allah ya ce to akwai bambanci tsakanin 'ya'yan itatuwan lahira da na duniya. Su na lahira la maqaduwatun, ba sa yankewa. Eh, 'ya'yan itacen duniya akwai sanda zaka neme su ka rasa. Ka ce ina mangoro, a ce baka da hankali, wa ya ce ma yanzu mangoro yake yi? Eh? Akwai sanda ake neman wasu nau'in 'ya'yan itatuwan duniya a rasa. To 'ya'yan itatuwan aljanna koyaushe akwai, 24 hours. Wala mamnu'a, na duniya ba za a baka ba, za a hana ka sai ka ba da kuɗi. Ita na duniya mamnu'a ne illa bi saman, za a hana ka sai ka ba da me? To na lahira ba haka ba ne, free, duk abin da kike so ki ɗiba, ba sai ake ba. Da Allah yanzu zagaya wajen wani mai lemo da ayaba, ki ce ya zuba miki dozin ɗaɗɗaya, sai da ya gama ɗurawa ki ɗauka za ki tafi. In ya ce ina kuɗi, ki ce masa la maqadu'atin wala mamnu'a. Ki ga bai kamo ledarsa ya riƙe gangan ba, duk bala'in da za a yi sai dai a yi. Allah ka gafarta mana. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce wa furushin marfu'a. Akwai wasu shimfiɗu maɗaukaka a cikin aljanna. Menene shimfiɗu maɗaukaka? Su ne 'yan matan aljanna. Su ne me? 'Yan matan aljanna. Allah ya ce inna an sha'ana hunna insha'a, mu muka ƙago halitta wa'annan 'yan mata ƙagowa, in ji Allah. Allah ya ce mu da kanmu muka ƙera su, made by God. Allah da kansa ya ƙera su. Inna an sha'ana hunna insha'a, in ji Allah. Ita sabuwar ƙira ce, yanzu aka ƙera, kamar sabuwar mota da kamfani. Shi yasa Allah ya ce lam yadamishunna insun.
لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
Allah ya ce mata aljanna wato sabon production ne daga kamfani, yanzu Allah ya kera ta, ko mutum ko aljani ba wanda ya taba taba ta. Dala matar duniya haka ne? Unguwar zoma ta taba ta tun tana karama ko? Ya? Daga nan an mata kwalliya, a miƙa wannan ya ɗauka, Allah sarki, Allah ya albarka, a miƙa waccan talaguda, a miƙa waccan, wata ma an miƙa mata sai ta jajjefa sama tana mata rawa tukunna.
Likita ya taɓa, ɗan acaɓa, wanzan, mai kitso, mai salon. Wata mata lalace da musulma da arniya kowace ta taɓa. To ita ko aljani ko mutum ba wanda ya taɓa taɓa ta. Yanzu ta fito daga kamfani, yanzu aka ƙero ta. Allah ya ce waja'alnahunna faja'alnahunna abakara. Allah ya ce sai muka sanya su gaba ɗaya 'yan mata ne, ba bazawara aljanna. Ba me? Ba bazawara aljanna. Duk 'yan mata ne, in ji Allah. Allah ya ce uruban, masu tsananin son miji ne, so na bala'i kamar ta faɗa rijiya. Bambanci tsakanin matar duniya kenan. Mata aljanna ita ta haɗa abu biyu, kyau da son miji. Ita matar duniya in ta yi kyau sosai, to da wuya ta yi son miji sosai. Ƙarya nake? Da ta sha ado, ta sha kwalliya, ta kalli kanta a madubi, abu kaɗan za ta yi mace ce, kai saurara ka ji, ni fa Allah ne ya kaddara zan aure ka. Da zan fita daga gidan nan akwai sama da 1000 a waje suna jira, saboda kar ka bata min lokaci. Ita da ta yi kyau sosai, to sai ta fara gilu-gilu da kai, sai ka ce kadangarwa. Ta fara yi wa miji kallon hadarin kaza. Amma mata aljanna ga tsananin kyau, ga tsananin me? Ƙaunar miji, shine urban. Allah ya ce a taraba, ba uwar gida ba amarya aljanna. In gaji uwar gida da amarya ina ne? A duniya ne. Nan ne za a ce ga uwar gida, ga tsakar gida, ga ƙuryar gida, ga turakar gida, ga aljanna dukkan su amare ne. Faja'alnahunna abkara. Allah ya ce gaba ɗayansu mun sanya su 'yan mata urban, masu tsananin soyayya ga miji, sannan a turaba tsararrakin juna, dukkan su amare ne. Ba wace ta girmi 'yar uwarta da sekon ɗaya. An gama ko ba gama ba? Shine urban atraba. Wata za ta ce to mu ma akwai samarin da aka tanada mana. Ranar mun yi tafsiri wata ta rubuto doguwar takarda. To mu fa za ku ji ana maganar kyan mata aljanna. Kyan matar aljanna. Manzo Allah ya ce da za ta tofa yawun bakinta a teku, ruwan teku gishiri yake da shi bai shawuwa, saboda gardin yawun bakinta ruwan zai koma garariya garau a sha. Mata aljanna. Mijinta in zai yi kwalliya fuskarta yake kallo saboda kyan fuskarta. Zai ga kansa kamar yana kallon madubi. Ha? Mata aljanna. Da za ta yi murmushi, a kawo ta duniya ta yi murmushi, hasken haƙoranta zai iya dishe rana inda rana ne, saboda tsabar hasken haƙoranta. To tambaya nan, wace ce mata aljannar? Wace ce? Ba wata bace, ke ce. Wace ce? Ke ce. In Allah ya yarda. Ba wasu ba ne, su waye? Ku ne in Allah ya yarda. Saboda karki ji ana maganar 'yan matan aljanna ki shiga matsala. Ke ce matar aljannan, ba wata bace. Yadda kike a nan duniya ba haka za a saki aljanna ba. Baki ba za ki kawo aljanna matsala. Duk yadda ke ganin kina barazana, kina tada ƙura, in kin sha kwalliya mai gida ya ruɗe. To da za a kai ki aljanna sisi kwandon baki ba. Saboda haka kamin a saki aljanna sai an miki kwaskwarima, an miki panel beating, inda ya koma ɗaya a tayar, biyari in ya karkace a miƙar, a yi wul balance, sannan a miki sabon fenti, sai ki koma matar aljanna, sai a jefa ki cikin aljanna. Allah ya sa kuna ciki. Ka ji amin da ƙarfi. Da cewa ne Allah ya sa a muku kishiya, sai ka ji amin, ba wanda zai ji muryar ku. Amma tun da aljanna ne kamar za a fasa masallaci, amin. Kuna da gaskiya, Allah ya sa muna cikin aljanna. Ya Allah, ko da ba mu samu almuqarrabun ba, sai Allah ya ce li ashabil yamin, sai Allah ya ce su ashabul yamin sullatun min al-awwalin. Akwai da yawa daga cikin mutanen farko, wa sullatun min al-akhirin, kuma akwai da yawa daga cikin mutanen ƙarshe. Me ake nufi? Na farko su ne khairul qurun, sahabban Annabi Muhammad, daga su sai tabi'ai, sai tabi'u tabi'in. To akwai ashabul yamin da yawa a cikinsu. Wa sullatun min al-akhirin, Mu ma 'yan baya da muka zo akwai ashabul yamin da yawa a cikinmu, in ji Allah maɗaukin sarki. Amma asabiquna sabiqun almuqarrabun, su Allah cewa sullatun
ثلة من الأولين وقليل من الآخرين.
Su Allah sai ya ce sullatun min al-awwalin, akwai su da yawa a cikin sahabbai da tabi'ai magabata, mutanen farko kenan. Amma wa qalilun min al-akirin, su a cikin mu mutanen ƙarshe 'yan kaɗan ake samu. Sai su ake samu sahabbai. Yanzu irin haƙurin da matan sahabbai suke zaki iya yi? Akwai sahabin da matarsa sutura ta gaba ɗaya ta ƙare, shi ma suturarsa ta ƙare, mayafi suke da shi. Banda wannan mayafi ba su da suturar da ta kai mace ta yi sallah da shi. In zai je masallaci da asuba, wannan mayafin zai yafa ya tafi ina. Ana cewa assalamu alaikum, zai fito da sauri ya kawo mata. Kayan da ke jikinta ba su kai ta yi sallah ba, shi za ta naɗa ta yi sallah, amma ba ta yaji ba. Da Allah ke zanin ki nawa? Wannan matar ran nan mijin yana yin sallama yana fitowa, sai wani sahabi ya tare shi, ya ce ya kai daga an yi sallama sai ka fita, ba za ka tsaya ka yi azkar ba? Ya ce wane? Ya ce na gode da nasiha da kamo, amma ina cikin larura ne. Menene larura? Ya ce ni da matata tufafi mu duk ya kare, duk ya mutu. Kaga wannan mayafin? Yanzu haka matata tana can tana jira na, ba ta da abin da za ta yi sallah da shi, sai na je in cire in ba ta ta daura sannan ta yi sallah. Ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allah ya buɗa muku, Allah ya buɗa muku. Haka suka kama hanya suka dawo. Kamin ya dawo ya makara. Mata ta ce ya aka baka dawo da wuri ba, lokaci na nema ya ƙure. Ya ce abokina wane ne ya tare ni, yana cewa me yasa daga an yi sallama a masallaci nake fita, shine na masa bayani. Ta ce bayanin me ka masa? Ya ce na gaya masa cewa ga halin da muke ciki, suturar mu ta ƙare, iya wannan zanin mayafin nan shi muke da shi, yanzu haka baki sallah ba sai na kawo miki sannan zaki sallah. Yana faɗin wannan magana ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, haza yawmul firaq baini wa bainak. Ta ce yau ranar mutuwa aurenka ya zo, yau zan rabu da kai. Muna zaune cikin rufin asiri, Allah ya ba mu mayafin da muke sallah da shi, ka je ka tona asiri gaban ɗan adam, ai wannan kaman ka kai ƙaran Allah ne. Wa iza shakauta ila ibn adama innama tashkur rahima ila alladhi la yarhamu. Duk sanda ka kai wa ɗan adam kuka, ka kai ƙarar Allah mai rahama ne, mai jin tausayinka, zuwa wajen mutum wanda shi ba zai ji tausayinka ba. Ta ce yau za ta bar gidan, ta tattara ta tafi gida, da ƙyar aka wa bikonta ta dawo. Ba damuwarta zanin su ɗaya ba, damuwarta ya ba da labari. Kaddara ke ce, za ki yi wannan haƙuri? Ba za ki iya ba. Amma ke ma akwai gwargwadon haƙurin da kike yi in Allah ya yarda. Akwai matar da ba ta yin haƙuri da mijinta? Dole akwai abin da ke faruwa, take me? Take haƙuri. To albarkar wannan haƙurin da kike ke Allah sai ya sanya ki cikin ashabul yamin, ita kuma waccan a sanya ta cikin asabiquna sabiqun. Allah ka sa mu cikin asabiquna sabiqun. Allah ya wa rayuwarku albarka. Allah ya wa wannan makaranta albarka. Allah ya saka wa maluman ku da alkhairi. Ilimi da kuke nema Allah ya masa albarka. Marasa mazaje a cikin su Allah ya ba ku mazaje na ƙwarai, ya ba ku gangaren gangaren mahaddatan Qur'ani irin su Sheikh Dr. Sa'id abin nan Yunus da irin su Alarama Ahmad Suleiman gangaren. Allah ya ba ku makarantan Qur'ani irin waɗannan. Allah maɗaukin sarki ya ba ku ‘'ya'ya na ƙwarai, masu ciki ya sauke su lafiya. Waɗanda ke gidan haya Allah ya mallaka musu nasu. Wacce ke fama da ciwo ko miji ko ɗanta Allah ya warkar. Wacce take rigima da miji Allah ya daidaita su. Wacce ke faɗa da kishiya Allah ya sulhunta su. Wacce mijin ke neman mata Allah ya gyara shi. Wacce ɗanta ya fanɗare yana shaye-shaye Allah ya gyara mata shi. Wacce ke rigima da uwar miji Allah ya daidaita su. Wacce dangin miji suka sa ta a gaba Allah ya shiga tsakaninsu. Wacce ta haɗu da muguwar kishiya, bakar kishiya mai zuwa gidan boka, duk makircin da ta shiryo Allah ya maida mata. Wacce ita kaɗai ce Allah ya ba mijin kuɗi ya mata amarya. Wacce bata ce amin ba Allah ya sa a mata guda huɗu, a mata a wannan satin. Kuma Allah ya bata ƙaƙƙarfa wacce in ta yi tsiya. Subhanakallahumma.